Watakan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ransa a ɓace yake. Ransa a ɓace yake, ko in ce muku wa'annan abubuwa da yake yi da gayya yake sakamakon wani baƙin ciki da yake ciki da mutanen duniya suka juya masa baya. Lokacin da aka bada wannan award ɗin na Nobel Peace Prize da aka hana shi aka ba ma wata 'yar ƙasar Venezuela, abin ya matuƙa ƙona masa rai. Ya ƙona masa rai akan wannan abin, yanda ya yi kirarin cewa shi yake kawo zaman lafiya a duniya, ya zo da gwamnatin shi ta zo don ta samar da zaman lafiya a duniya, ta dakatar da yaƙe-yaƙe da tashi hankali da ake a duniya. Amma kuma da ya zo sai muka ga yana yin abin da ya ce zai yi ba shi yake yi ba, wasu abubuwa daban-daban yake yi. To a yanzu dai rashin mara masa baya da ƙasashen Turawa suka yi, wannan abu ya ɗaga masa hankali, ya rubuta leta ya tura mawa Prime Minister na ƙasar Norway, yake gaya masa cewa shi fa bai ji daɗi akan wannan abu da ya faru ba na hana sa wannan Nobel Peace Prize ɗin da aka yi. Wannan abin ya matuƙar ƙona masa rai, kuma yana tunanin cewa yanzu bai buƙatar ma ba a buƙatar ya ci gaba da wanzar da zaman lafiya a duniya. Wannan alƙawari da ya yi na farko cewa zai kawo zaman lafiya a duniya, to yana tunanin kawai zai canza wannan tunanin nasa, zai mai da hankali ne ga cimma burukan ƙasar Amerika. To tun da ya fito ya faɗa wannan maganan, ya ce zai mai da hankalinsa ne wurin cimma buri na manufan ƙasar Amerika, ba wai wanzar da zaman lafiya ba, wanda ya yi ƙoƙari ya kawo zaman lafiya a ƙasashe kamar guda shida a duniya ko sama ma da haka, wanda ake yaƙe-yaƙe ko ana kashe-kashe, amma ya dakatar da su. Amma duk da haka ba a yabe shi ba, mutanen duniya ba sa yaba masa, sai dai a dinga zagin sa, bai cancanta da wannan matsayi ba, aka ɗauka aka ba ma wasu. To yanzu dai kun ji abin da ya faɗa, ya ce ya daina wannan manufan nasa na wanzar da zaman lafiya a duniya, ya canza wannan manufan nasa, zai mai da hankali ne ga ƙudurorin ƙasar Amerika, wanda ɗaya daga ciki shine da ya fara cire ƙasar Amerika daga UN gaba ɗaya, ya cire ta daga Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyi har guda kusan 60 da wani abu, ya cire ƙasar Amerika a cikinta. A cikin yanzu Amerika ba ta cikin UN, ba ta cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan ya ƙara Amerika da ya ce zai cimma muradansu shine nan mallake wasu yankuna da yake gani cewa benefit ɗin ƙasar Amerika ne, na mallakan wasu wurare ko ba bisa ƙa'ida ba, in dai Amerika tana muradinsa kuma ya ga lalle lalle Amerika za ta karu da wannan wuri, zai ƙwace shi. Har da shiga ƙasar Venezuela. So ya zama kenan yanzu duk wani abubuwa da kuka yana yi dai a duniya wanda mutane suka ga zalunci ne ko wani abu ne, to duka cimma muradin ƙasar Amerika ne. Na shiga ƙasar Venezuela a kama shugabansu, bayan an kama shugabansu na a daka ma dukiyan ƙasan da arzikin ƙasan wawasu, bayan nan gurin a je a ƙwace Greenland, bayan nan gurin a farmace ƙasan Iran, a shigo cikin Afirka ga su Najeriya. Wannan duk cikin muradan ƙasan Amerika ne, wanda zai ƙara ma Amerika tattalin arzikin ƙasa, ta inda zai je ya samo ma Amerika kuɗi, ya ƙara kawo mata mutane da za su durƙusa a gabanta su yi biyayya. Wannan ne shine muradan ƙasan Amerika da ya ce zai mai da hankali a kansa a wannan lokuta ɗin. Tunda yanzu ya ce ba maganan ci gaba da wanzar da zaman lafiya a duniya, ya cire hannunsa daga wannan yanki ɗin. To wannan shine ƙudurin ƙasan Amerika in ba ku sani ba. Ya fito ya ƙara bayyana muku a fili ga waɗanda ba su sani ba. Ya bayyana shi a fili. Duk abubuwan da kuka yana yi ba fa magana wai don ya wanzar da zaman lafiya ba, a'a, cimma muradan ƙasar Amerika da ya faɗa su ne a gabansa. To yanzu su ne yake aiwatarwa a yanzu kenan, ba maganan zaman lafiya ba. A fili ya fito ya ƙara ma mutane, ya making ɗin shi clear, kowa ya fahimta me yake nufi tukunna yanzu. To da haka kan wanda ya ƙara tunanin cewa Amerika za ta shigo Najeriya ta kawo zaman lafiya ko ta yaƙi da 'yan ta'adda suke kashe Kirista, ya riga ya faɗa, cimma muradan ƙasar Amerika a yanzu shine a gabansa, ba wanzar da zaman lafiya ba. Wasu sun gina ramin mugunta kuma yana gab da komawa kansu. Watan sun gina ramin mugunta kuma su za su faɗa a cikin wannan ramin, saboda ƙarancin basira da ƙarancin tunani yake jefa su suke faɗawa, suke gina ma kansu ramin mugunta da kansu. Da kansu suke gina kabarin da za su binne kansu da kansu a ciki, saboda duk lokacin da kai zurfi ka kulle idonka ganin kawai kai burinka kaga wani ya faɗi ƙasa ko burinka kama wani mugunta, to a ƙarshe kai ne kake faɗawa cikin wannan muguntan da kake ƙoƙarin yi ma wani. Yanzu dai majalisar zartar da hukunci na ƙasar Amerika ta kwamitin da aka naɗa Na su zo su yi bincike akan kisan Kiristoci na Najeriya, to sun ƙara dawowa da wasu ƙudurorinsu na cewa fa ƙarya ne, har yanzu ana nan ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba a daina ba. A inda suka ba da solution, suka ce wannan solution ɗin shi kaɗai ne zai aiki, shine a raba Najeriya gida biyu, a ware ma Kiristoci gefen su, a ware ma Musulmai gefen su. Watakan a yanayin inda suka ba da wannan option ɗin shine za a raba Najeriya gida biyu, arewacin Najeriya zai zama na Musulmai, kudancin Najeriya zai zama na Kiristoci. To amma a inda suka kwafsa, a inda suka kawa tsara ma kansu wannan muguntan, wanda suka shirya wa'annan abin Kiristocin arewacin Najeriya ne da yan ƙungiyar Biafra na IPOB. Su ne suka tsara wa'annan abubuwa ɗin. Da suka tashi shiryawa, sai suka yaudara abin, suka sashi ta sigan addini don su raba gaba ɗaya kan 'yan Najeriya da kan 'yan arewacin Najeriya, wanda ko lokacin zaɓe da aka yi na Peter Obi na LP kenan ba, haka suka yi amfani. 'Yan arewacin wannan 'yan ƙungiyar IPOB ne suka shirya wannan abu, suka haɗa baki, suka je suka jawo Kiristocin Najeriya ga baki ɗaya, suka kawo addini, suka divide ɗin mutane a wannan lokuta, wanda duk da wannan abin da suka yi ba samu nasara ba. Yanzu ma suna so su ƙara haka, sai suka ƙara jawo abin, suka miƙa ta akan cewa kisan Kiristoci a Najeriya, wanda haka suka zuga wasu Kiristoci, suka zuga wasu fastoci, suka to suka dinga yayata wannan abin har abin ya escalating ya kai haka. To amma inda na ce wannan abin kansu suka gina ma ramin mugunta ba su sani ba, ko in ce wa'anda aka yi amfani da su 'yan arewacin Najeriya su suka gina ma kansu ramin mugunta, wanda 'yan kudu ne suka ma Kiristocin arewacin Najeriya mugunta. Bari in ba ku wani misali guda ɗaya. Kowa ya sani wannan 'yan kudu, ko kai Musulmi ne, ko kai Christian ne, ko kai Bahaushe ne, ko kai Igala ne, ko kai Ibara ne, ko kai ɗan Birom ne, ko kai menene, in dai kai ɗan arewacin Najeriya ne, to kalmanka aboki sunanka. Suna muku kallon abu ɗaya ne. In sun tashi ta'addancin su, za su kashe ku gaba ɗaya. In sun tashi cin mutunci, za su mutuncin ku gaba ɗaya. Ɗan arewa ɗan arewa ne a wurin su kawai. Su ba addini ba ne a gaban su. Ɗan arewa ɗan arewa ne. Duk da wannan suke adawa. Ɗan arewa kai tsaya a yankin sa, kai shigo musu yankin su. In ka shigo su wulaƙanta ka. Yawwa. Amma da suka tashi wannan abun, sai suka jawo Musulunci suka makalata a ciki, suka jawo Kiristanci suka makalata a ciki. To amma yanzu idan aka ce za a raba Najeriya gida biyu, na farko dai sun gane cewa 'yan arewacin Najeriya ne ba za su taɓa bari su amfana da crude oil ɗin ƙasar nan ba. Fetur ɗin da ke ƙasar nan na Najeriya, arewa ne ba ya taɓa yadda America ta ɗiba wannan abin ba. 'Yan kudu za su yadda da su 100%, tunda suke ƙoƙarin jawo su, suke cusa kansu a wannan a wurin Turawa. 'Yan arewacin Najeriya kullum guje ma Turawa suke. Masu ilimin kudancin Najeriya ma ba sa cusa kansu wurin Turawa, amma mafi yawancinsu sun fi cusawa. To a yanzu idan aka raba Najeriya gida biyu, idan aka raba Najeriya gida biyu, Kirista ɗin arewacin Najeriya ina zai koma shi? Mai hankali zai fahimta. Kirista ɗin arewacin Najeriya ina zai koma? Ina wannan pastor ɗan Jos da ya dinga yayata wannan abu, reverend ɗin na da Christian genocide? Idan an raba Najeriya gida biyu, ina zai koma shi? Za su ba shi waje ne a kudancin Najeriya? Idan an ba shi wuri a kudancin Najeriya, zai ji daɗin zama a kudancin Najeriya? Za su bar shi ya zauna? Don haka ya zama ɗan arewacin Najeriya ba za su taɓa barin shi ya zauna a kudancin Najeriya ba idan an raba Najeriya gida biyu. Babu wani Christian ɗin arewa da ya isa ya je can gurin ya zauna. Idan kuma aka ce an raba ɗin, 'yan Christian ɗin arewacin Najeriya su cigaba da zaman sa arewacin Najeriya, an rage musu yawa, ba su da power inda za su iya fitowa su yi wani murya da har gwamnati ta saurare su, saboda they are minority. Shi yasa nake muku sun gina ramin mugunta, kuma su suke fadawa, kuma su za su fada cikin ramin. America ta yi wannan abun ne saboda in ta haka za ta fi samun access da fetur ɗin ƙasar Najeriya. Shine abin da zai fi mata sauƙi. Muddin aka ce arewa da kudu, to idan kudu ta yadda, arewa ba ta yadda ba. Idan arewa ta yadda, kudu ba ta yadda ba. Amma in ta raba su fa, kabila ɓangare ɗaya ne a yadda, shikenan. Kuma definitely kudancin Najeriya za su amince da wannan ƙudiri. Shi yasa suka kawo wannan ƙudiri. Wannan shine option ɗin da suka ba da akan a raba Najeriya gida biyu. Na ga wasu na suna ta jin daɗi, content creators ɗin suna ta jin daɗi, suna murna, za a raba Najeriya biyu, za a raba Najeriya biyu. To shi kuma Christian ɗin arewacin Najeriya wani hali yake cika a wannan lokacin? Shin ya tsaya yayi tunani akan wannan abu da na faɗa, ko bai yi wannan tunanin ba? Ya sani Christian ɗin arewacin Najeriya Duk Najeriya babu inda zai fi mashi daɗin zama, babu inda yake da 'yanci kamar dai arewacin Najeriya na ita tafi mashi 'yanci. Muddin a cikin Najeriya yake, to babu inda ya fi masa arewacin Najeriya. Don haka ku haɗa kai a kawo zaman lafiya a Najeriya, kuma a dakatar da ta'addancin da ke faruwa a Najeriya.